Su waye ke mulkin duniya? Shin kana son ka san yadda na san cewa halittun da ke gudanar da mulkin wannan duniyar ba mutane ba ne? Mutane da yawa sun jima suna magana a kai, sun yi rubuce-rubuce, kuma sun gano alamomin gani da ido wadda wasunsu suka kasance tun tsawon dubunnan shekarun da suka shuɗe. Al'ummomin da suka fi mu ilimi da tsufa da wayewa sun bar rubuce-rubuce game da wannan batu tun dubunnan shekaru. Ci gaba da kasancewa da tashar duniyarmu domin samun ɗimbin labaran abubuwan al'ajabin duniyarmu. Al'ummomin da suka fi mu ilimi da tsufa da wayewa sun bar rubuce-rubuce game da wannan batu tun dubunnan shekarun da suka gabata. Halittun Anunnaki, Reptilian, Draconians, ƙabilun Maya, Inca, Hindu, Sin, za ka iya bibiya har zuwa tsofaffin ƙabilun Misira. Zanukan bangwayen dutse, sassaƙaƙƙun mutum-mutumayen dutse, rubututtukan littattafan taɓon Mesopotamiya domin gano gaskiya. Dukkanin hujjoji na dawowa kai tsaye zuwa abin da muke gani yana faruwa a yanzu. Kalli abin da ke faruwa a kewaye da kai. A tunaninka, me ya sa aka fi ba wa cibiyoyin adana bayanai wato data center fifiko fiye da samar wa duniya tsaftataccen ruwan sha? Wanne irin jinsin mutane ne ke kallon duniya cike da halittu masu rayuwa, amma sai su yanke shawarar cewa ribar da za su samu ta fi muhimmanci fiye da jinin da ke cikin jijiyoyinmu? Wace irin al'umma ce ke zubar da jinin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, wai don kawai ta ci gaba da riƙe madafun iko? Anya kuwa hakan ya yi kama da halayyar ɗan adam na asali? Ga wani misali, mu ɗauka mu aliens ne daga wata duniyar, muna da ilimin ƙirar kumbunan jiragen yawo a cikin taurari, sai ga shi mun sauka a wannan duniyar mai yawan dazuka, dabbobi da kuma ruwan sha. Sai kuma muka ga wasu halittu masu ƙarfin hali wadda ke iya sarrafa dutse ya zama mashi domin yin farauta, su sarrafa ƙarfe domin yin kayan aikin gona, su sarrafa ƙasa domin yin gidaje. Amma bayan mun yi duban tsanaki, sai muka ƙara ganowa cewa waɗannan halittu suna da baiwar iya sarrafa iska, iya sarrafa sauti, za su iya canza kusurwa wato dimensions, suna da nisan kwana, suna da ilimi game da taurari, suna da alaƙa da wasu jinsin aliens ɗin waɗanda da taimakonsu za su iya wuce duk wani tsammani. Sai muka gano cewa matuƙar muka zuba musu ido, to za su fi mu morar albarkatun da duniyar nan ke da su, ko ma su kai matakin da ya fi namu. Kuna ganin za mu zuba wa waɗannan halittu ido su ci gaba da ci gaba yadda ya kamata? A maimakon haka sai mu ji haushi, mu ji kishi, mu ji fushi, kuma mu ɗau mataki. To kamar haka halittun ƙadangaru wato Draco Reptilians suka yi ga ɗan adam. Suna sane da yadda ɗan adam yake da haɗari da kuma ƙarfi mai yawa a kowanne mataki na jiki, na hankali, na tunani, na sihiri, na ilimi da na ƙirƙira. Kuma abin tsoro shi ne yadda waɗannan halittu suka san yadda rayuwar ɗabi'un universe take kamar yadda muka sani a wancan lokacin. Sai dai maimakon yin amfani da iliminsu ta hanyar da ya dace, sai suka zaɓi su karkatar da shi zuwa yadda za su daƙushe mana tunani, karkatar da hankalinmu zuwa ga abin da ba zai amfane mu ba, haɗa mu faɗa da juna ta hanyar fitarwa da kuma tallata bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Sun zaɓi da su juya duk wannan hikima, ilimi da baiwar tamu mai girma kai tsaye zuwa ga duhu, iko da kuma mallakarmu. Sun dagula ma'aunin ubangijintaka da kuma karkatar shi zuwa kansu, sa'an nan sun ƙasƙantar da ƙwaƙwalenmu zuwa mafi ƙasƙancin yanayi. Suna sane da abin da za mu iya yi matuƙar aka ba mu damar kanmu. Sun san cewa tabbas suka bar 'yan adam suka ci gaba da aiki da ƙwaƙwalensu 100%, to duk wani tsarin ikonsu a cikin dare ɗaya za mu rushe shi kuma mu yaƙe su. Wani na iya tambayar, ta ya suke iko da mu? Amsar ita ce, suna yin duk wani abu a cikin ƙarfinsu don su ci gaba da mulkarmu da kuma hana mu farkawa daga ƙasƙantaccen baccin da muke. Sun tsara al'umma da rayuwa, tsarin da aka yi shi don hana ƙwaƙwalwarka yin aiki sama da kaso 10 cikin ɗarin da take da shi. Sun samar da hanyoyin shagaltar da ɗan adam da kuma samar masa da ababe masu kama da na more rayuwa da kuma kwantar da hankali. Sun kuma kafa tarkuna masu wanzar da gajiya, tsoro, yunwa, firgici, damuwa, jinya, fargaba, takuri, ƙosawa, yaƙar juna, faɗa da maƙwabci, Tunanin aiki da kuma maƙale idanuwanmu a kan gilasan screens. Sun gano cewa matuƙar ɗan adam na jin yunwa, ga rashin isasshen bacci, ga firgicin neman kuɗi, to ba shi da wani lokacin kallon kansa ballantana lokacin kallon taurari. Tunaninsa zai ƙare ne kawai ga yadda zai yi ya tsira da rayuwarsa, wadda ita kanta rayuwar sun jagwalgwala ta ta hanyar gurɓata magunguna, haifar da sabbin cututtuka, dawwamar da talauci da kuma bunƙasa mana saurin mantuwa. Wani na iya tambayar su waye kuwa waɗannan halittu? Amsar ita ce, waɗannan halittu su ne wadda manyan 'yan siyasa, manya-manyan malaman addinai, manyan sanannun mawaƙa da 'yan fim, manyan 'yan kasuwa ke bauta musu. Su ne Draco Reptilian Aliens, wasu su ce musu shaiɗanu wato demons, wasu su ce cabal, wasu kuma su kira su da fallen angels. Na san za ku yi tunanin ko me yasa ake ɓoyewa labarinsu sosai, me yasa suka ɓatar da tsofaffin rubuce-rubucen magabata, suke mayarwa da duk wanda ya yi magana a game da halittun Anunnaki ko reptilians kamar mahaukaci, duk wani ilimin da ba nasu ba zuwa abin dariya ko labari mara tushe. Yanzu zan gaya muku me yasa. Domin sun san cewa matuƙar matsakaicin mutum ya gane gaskiyar cewa tarihin ɗan adam fa bai fara daga abin da suke rubutawa a littattafan koyarwarsu ba, ya kuma gano cewa an tsara ilimin boko ne don a hana shi 'yanci tun daga yarintarsa har zuwa tsufansa, ya san cewa baiwar ɗan adam ta wuce ta ƙare a biyan haraji, jin yunwa, cin abinci da mutuwa, to dukkanin yaudarar da suka ɗebe dubban shekaru suna yi za ta ƙare a cikin sakan ɗaya. Suna ɓoye gaskiya game da halittun reptilians da kuma tsoffin iyalan gidajen da ke musu hidima, saboda ilimi a buɗe yana da haɗari mai yawa a gare su. Ku yi tunani, me kake tsammani ɗan adam zai yi idan ya gano cewa halittun da ke gudanar da wannan duniya ba mutane ba ne? Idan ka gano abin da ke ci ya ƙoshi amma daga ƙarfinka da tsoronka da kuma farraƙawarka, na san dole ka daina ba shi dama. Duk waɗannan bayanan ɓoye suke a fili yayin da suke zolayarmu ta hanyar canza su zuwa cikin fina-finai kuma suna cewa ai fim ɗin sci-fi ne. Domin idan wani ya faɗi gaskiyar al'amari nan gaba, sai gama garinmu su ce, "Ayya, wannan ai labarin fim ne, kar ka mai da mu mahaukata man." Wannan shi ne mafi ƙarfin kurkukun da suka saka hankulanmu a ciki. Kamar fa ka sa mutum ne a cikin keji, ka kulle ƙofar ta ciki, ka jefar da ɗan mukullin, kuma ka gamsar da shi cewa neman 'yanci wani salo ne na taɓin hankali, shi kuma ya yarda da kai. Sun gama caje tunaninmu. Domin idan kana so ka caje hankalin al'umma, mataki na farko da za ka bi shi ne ka gamsar da su cewa ai su asalinsu ma birrai ne tun farko, kuma su yarda da kai. Ka gamsar da su cewa su ba komai ba ne face ababen mulka waɗanda ba su da wani amfani kuma ba su da kimar da ta wuce a ba su kuɗi su aikata duk wani irin rashin imani, kuma duk su yarda da kai. Ba wai sun yi nasara a kanmu ba ne don sun fi ƙarfinmu, a'a, sun yi nasara ne saboda sun gamsar da mu har mun yarda mun ba su makullin zuciyoyinmu, hankulanmu da kuma ƙwaƙwalenmu. Ba za su iya barinmu mu farka ba, domin hakan yana matuƙar firgita su. Hanya ɗaya da za ka ƙwaci kanka shi ne ka cire tunanin wai wani zai taimake ka, ka farka ka gane gaskiyar halin da muke ciki, ka kuma gane abin da ke ba su tsoro. Yawan jin tsoro, yin mummunan tunani, yawan fargaba, kishi, munafurci na daga cikin ababen da ke ƙara musu ƙarfi. Mu daina faɗa da juna akan zantukan shugabannin da kowa ya san mafi yawancin zancen ƙarya ne. Mu jiɓanci halayen kirki domin yana rage musu ƙarfi da karsashi sosai. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.